اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم جماعة. الحمد لله. Kamar yadda wanda za a buɗe karatu Maulanmu Sheikh ya turo mu mu zo mu wakilce shi wajen buɗe karatu, da fatan muna ganin insha Allah kafin azumi ya kare shi da kansa kila Allah zai kara masa ƙarfi ya zo a rufe tare da shi. To alhamdulillah, gashi dai azumi ga yadda muka fara, ga kuma yau alhamdulillah kuma an zo ƙarshen wannan karatu na wannan shekara, ya sake turo mu ya sake zuwa mu rikice shi a wajen wannan karatu. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya karɓa mana, Allah ya saka wa iyayenmu da alheri, Allah ya saka wa shehi da alheri. Hakika shi ma ya zance yana cikin ƙoshin lafiya, don har an samu jirgin da zai ɗauko shi shekaran jiya ɗin, shi shehi har ya yarda bismillah akan a zo da shi ya kwana biyu a rufe karatu da shi, a sake komawa Bauchi daga nan. To jama'a dai suka taru ta a'a, hawa jirgin da saukan ya yi yawa, a je haƙuri a sake zuwa a wakilce shi akan wannan zama da ake yi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
قال هذا صراط علي مستقيم.
قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. To alhamdulillah, malamai masu tafsiri sun fi kwararo, sun kwararo, sun kwararo har suka zo nan inda yake cewa, da ya fara tarihin annabi, da ya ba da labarin Adamu da yadda aka yi aka halicce shi, duk malamai sun faɗa, da yadda ya zo Ubangiji ya ce a yi sujada, shi Adamu shi ya shaidan bai yi ba, gashi shi ne babban malami. To da ya ga girman kai da girman kansa bai yi ladabi ba, abin da ya faru ya faru. To sai Ubangiji ya gaya masa, da ya roki Ubangiji, kun ji da abin da malamai duk suka karanta, yana son Allah ya bar shi har ƙarshen duniya, da kuma aka bar shi din. To da ya zo bayan ya roƙa, shi da kansa shi ɗan sai ya ce, illa ibadaka minhul mukhlasin, na yadda lallai zaka zan na yadda zan yi zan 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 bata su, zan batar da su, sai dai bayinka mukhlisai, annabawa da waliyai da sahabbai da bayan abin da malamai suka karanta. To wannan haza siratun alayya mustaqim. Sai Ubangiji ya ce masa, a ai lalle kam wanda suke hannuna, wato wanda Allah ya kiyaye su, wanda ka faɗa din, lalle wannan hanya kan ba za ka iya taɓa su ba. Yasa bayin Allah ke son kowa ya yi ƙoƙari ya bi hanyar bayin Allah. In ka zama bawan Allah, shi dan bayan da ya iya da kai. Shi kuma daman ya alƙawarin ya halaka ‘ya'yan Adamu, to amma kai shi da kansa ya ce sai dai wa'anda. To akwai ashe zaɓaɓɓu a cikin bayin Allah, annabawa, sahabbai da waliyan Allah. Yanzu waliyan Allah nan su ne damar Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ulama warasatul anbiya. Bayan annabawa babu annabci, amma akwai malamai, su ne magada annaba. Su waye malaman? Bayan Allah, waliyan Allah, salihai. In kuna ji ana cewa Allah min ibadika salihin salihin, to su ne manyan bayan Allah wali. Sai Allah ya bar mana su, to su ne wayannan malaman ɗariƙu sufaye ɗin nan. Duk wanda ya bi hanyar su, hakika ba zai halaka ba. Ana cikin ruɗani jama'a, a ruɗe ake ba, ga gaskiya kuma a fili. Allah ya ce ka biyo bayansa, ka bi bayansa.
Shedan da kansa ya ce wa Allah, bayin ka na gaskiya bayan da na iya da su. To ashe ya kamata mu dan adam kullum ka riƙa bincika ka ji waɗansu irin mutane ne shedan ya ce inna yake jin tsoron su ne. Kar ka damu fa da maganar ka ga wannan ya shiga rediyo, wannan yana fassara Qur'ani, wannan yana a'a, ka duba halin mutum. In ka ga malami, ka ga malamin nan ya halin sa yake, wani irin aiki yake yi. Malami ne bayin Allah, masu jin tsoron Allah, ko masu surutu ne? Akwai wanda surutu kawai suke jama'a. Yanzu misali halin da muke ciki wannan zamani, malamai sun mutu wajen bayin Allah, sun yi aikin Allah. Wani ya irin su Muslim, su Buhari, wanda duniya ta tabbatar musu su ne malaman hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai kai wani a wannan zamanin kake za ka ci gyaran shi, me haɗa ka da shi banda halakan al'umma? Wani akwai hadisai waye waye, la ilaha illallah. Kai mai ruwanka? Kai ma dan adam ne. Yau zamanin ka in zaka iya, kai ne Muslim, kai ƙoƙari ka kirkiro irin kai fassara addini irin naka fassara. In an yarda da shi an yarda, ba ka je ka bi littafin bayin Allah wanda sun tafi sun daɗe, bayin Allah duniya duk ta yarda da su, kai ka zo yanzu an zauna sai musu ake kan littafin mutanen da. Kai ka kirkira naka littafin mana. Amma duk wannan saboda yanayin zamani ne, haka Allah ya kaddaro al'umma. Mutanen bayan Allah nan wanda shi ɗaya ce yana jin tsoron su, mutane ne wanda duk kana zikirin Allah, kana yawan istighfari, kana salatin annabi, la ilaha illallah, karanta alqur'ani kowane lokaci, wallahi in ka zo ka duba zaka samu ɗariƙun sufaye su ne masu wannan halin. Su suke da yawan matan alqur'ani, su ne suke da kan sunnansu. Yau Maulanmu Sheikh abin da ya fassara shekara 40 da suka wuce, yau din in ka zo, in ya zo aya haka zai fassara maka, sai dai in ya biyo da zamani ya maka wani ƙari, ko an taɓa canjawa. Amma malamin yanzu shekara 20 ya ce maka kafiri, wai yanzu kuma ya ce ya yarda kai musulmi ne. Addininsa ne? Shi wani annabi ne aka turo masa ya ce jama'a, yo, kai magana kai ka tuna kai da kanka, ka ce wa mutanen nan kafirai ɗaya, kar a ci yankansu, kar a bi su sallah, kar a yi kaza, kar a, yanzu kuma ka zo ka ce a haɗa kai sun zama musulmai. To addinin naka ne? Jama'a, wato wannan ana yi ne mutane ku yi tunani, kaga irin duniyar da kake ciki, kai kaɗai zaka mutu, kai kaɗai zaka je gaban Allah nan. Amma ka tsaya kuna Allah ya kawo maka dama, Allah ya kawo ma dama, ya baka, ya turo maka annabawa, ya turo maka malamai suna, amma ka tsaya ka ɓata kanka. Duk wannan kilkil banzan, wannan surutu fa ba komai ba ne. Malaman da duk duniya an yarda da su, Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a zamanin sa dukkan malamai na wannan zamanin sun yarda malamin addini, wanda kowane fanni ka kawo masa zai kai maka ilimin sa kan shi. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi duk zamanin sa malamai duk sun yarda bawan Allah, malamin addinin musulunci. Su Shehu wannan duka, Shehu na Shehu wala Shehu duka bacci suke. Duk wani fatawa na addinin musulunci ba sai ya ji ya duba littafi ba ko wani abu. Kana duk cikin su duk wanda ka taba menene hukuncin kaza, ba sai ya ji ya duba ko wani littafi. A take ko Allah ya a ta ilimin an yi shi ne jama'a. Ana fa cikin halaka fa a duniya ba. Yanzu gaskiya an karya ma karatun addinin gaba ɗaya ma. Karatun zauren ma babu, masu karantar da addini babu, an yaudare mu, an yaudare mu. An zo ƙasar nan an same mu cewa muna da karatunmu na addinin musulunci, muna da shari'a mu da komai kowa ya sani. Yau mun waye gari babu ko ɗaya. Kai ka tsaya nan kana wasa. Ko wannan mulkin da aka baka na wasan, in ka je gaban Allah ba kana ji ba za a tambaye ka ba, addini Allah zai tambaye ka. Duk wannan shirman da kake babu abin Allah zai tambaye ka. An mai da addini shine wasa, kuma hankalin ba kwance jama'a. An mai da mu baya ba direct, babu wani abu na addini da ake sai da yi ƙarfi. Yanzu muna da makarantunmu na Sheikh Dahiru Sokoto Foundation da irin mu irin mu a ƙasar nan. Makarantunmu sun kai sama da 400, babu wanda gwamnati take biyan malami mutum ɗaya. Saboda mai saboda makarantar Alƙur'ani. Amma har musulmai suna da magana su tsaya suna musu ga addini nan an karya shi, ana ci gaba da karya shi, kun tsaya kuna dariya kuna wasa.
Makarantun mu sama da 450 a ƙasar nan, Sama da 600, babu makaranta ɗaya da gwamnati ta ɗauki nauyin tana biyan malamai.
Shida ma.
Kuma mu 'yan ƙasa ne, mu ma mutane ne, amma wai saboda me? Saboda mu Alƙur'ani muke karanta, babu da daraja. Muna dole sai kayi karatun wani. Wata ran mun haɗu da wani ba a wajen cikin gwamnoni, wani gwamnan da ya wuce na jihar Neja, da alheri ne ya faɗa, dole mu faɗa. Abu Sani Bello. Mun haɗu da shi a umra, a aikin haji, a Arfa. Ya ce, Malam Ibrahim, yawa mu duran da muka je taron gwamnoni ana cewa Shehu Ɗahiru Bauchi shi ne baya son a barbara. Duk inda aka zauna an ce shi ne yake taimakawa almajirai ake bara, ya hana Najeriya ta barbara. Nake ranka ya ce, ai ba a yi marshe adalci ba. Nace lokacin da muke yara mun shehi ya je Maiduguri, mun je mun yi karatu, karatun allo, irin wannan abubuwa. Yau muna da makarantu lokacin sama da 400, ba a bara. Ana haddace Alkur'ani, kuma yara ƙanana suke haddace Alkur'ani. Sai na ce masa, amma ni da ni ne kai, Allah ne ya yi ni gwamna, wannan kuɗin kuɗin Allah ne. Saboda haka yanzu misali a state ɗinka kana samun naira miliyan 100, dan Allah nawa kake kashe wa makarantar Alkur'ani? Yanzu haka bai kai miliyan 10 ba jama'a. Ana kawo masa miliyan 100 ko miliyan 5 misali ba ki faɗa, ba sa kashe wa makarantun addinin musulunci. Don me? Don suna karanta Alkur'ani. Kuma muna ta ihu, muna cewa mu ne malamai, mun fi kowa yawa, da ba shi za mu ke shan wannan wahalan ba. Ana raba mana taliya ko mu zaɓi shugaban ƙasa. Ai ba hankali ba ne, saboda mun zama dabbobi ne. Allah ya mai da mu, ya watsar da mu, nasullah fa nasiyahu. Sai mun manta harkan Allah, Allah ya mance mun zama mun fi dabba ma lalacewa. Shi mai ba bai ji kunya ya ɗauki taliya yana bara don a zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa ba. Shi kuma wannan mai bi bai ji kunyan wata taliya za ka bara shekara 4, baka san irin wa za ka zaɓa ba. Ta mutane ba su da yanci saboda mun zama dabbobi. Amma da mun gaya wa addini duk wannan fitinar, wallahi saboda rashin tsayawa addinin musulunci. Allah yana kallon mu dai hauka muke taimaka ta yaudaran kanmu. Yasa a gama gwamnar ka kare, a je EFCC, a je waye, kuma gashi ya sani yana gama shekara 8 dole a je EFCC, kuma zai je yi gwamnan, kuma yana tuwo da mai cuta ne a ciki. Shi kuma ba laifinsa ba ne, al'amarin ƙasar ne aka mai da ita wasa, yasa Allah ya mai da mu haka. Duk abin addini yana bayani, hatta ƙarin da musuluncin ya fi ƙarfi. In an gama rikici sai a ɗanyi wani ko menene addini commission, commission na addini, duk wahalar da kuka yi nan sai a ce shari'a commission, sai a yi muku da abun ya maza, sai a ce ba mu ce mu muna ne malamai suna neman mulki ba. A la la la. Ba ruwan malami da maganar mulki. Shi kan malami, shi malamin kowa da kowa ne. A gaban ka nan akwai gwamna yanzu, akwai sarki, akwai talaka, akwai mai kuɗi. Kai abin da Allah yake so ka gaya musu Allah, ka gyara zukatansu. A cikin su nan da ka gyara, duk wanda Allah ya sa ya zama wani abu gaba, ya zama wani abu. Aikin malami kenan. Ba ruwansa da maganan, ba malamin da yake neman mulki. Ba ma ce ma a shiga mulkin ba. Ai ku da kuke cikin mulkin, ku ne wakilan malamai a cikin wajen mulkin nan. Amma saboda yanayin ƙasar, babu wata mashiga ta malami. Babu, in dai kai malami, babu ko dai a baka sadaka, ko a sa ka ce kai kana yin lakani, shikenan ba. Amma duk sun rubuta addini, ba wani malamin, ko malamin duk iliminsa, in shi ba yaron ka ba ne, a shi ba malami ba ne, shi ba fatin ka yake ba, wannan maki ne. Saboda haka to situation da muka samu kanmu ne ake har aka kai malaman suke ma magana. Wanda aka malami ba abun da ba shi da mulki. Shi mai karantarwa ne, mai mulki ya zo, ko zamanin da muna yaran nan ba tashi muna ganin shi, masu mulkin zuwa suke, zuwa su gida da daddare su tambaya abin da suke so su tafi, ba ruwan ba, amma duk wani situation din ƙasar. An lalata harkar addini, ba wani abu da addini yake ciki. Kuma muna da muna kwantar da hankalinmu, mun dawo muna musu ko muna wani abu. Kuma ba kan cikin hankalinmu mu gane me muke ciki tukunna. Ba za mu zama kamar dabbobi ba. A bi hanyar Allah. To alhamdulillah, shi wannan gwamna ne a ƙarshe sai na ce masa, mu yanzu Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation muna da curriculum, tunda ya zama dole. Da makarantunmu shekara 4 ne ake haddace Qur'ani.
Amma tun da aka yi haka, shehi ya ba da ƙofa yanzu a yi special school shekara shida shida. Saboda haka yaro zai haddace Qur'ani yana da shekara 6. Saboda haka ni shawarar da nake baku gwamnonin arewa, tunda yawancin state government arewa nan yawanci musulmi ne, kuma ta ihu fara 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 fara. To yanzu ku saka wannan curriculum cikin makarantun firamare gaba ɗaya na arewa. Yaro zai yi karatu a gidansu, zai ci abinci yadda ake zuwa primary school, amma zai haddace Qur'ani a shekara 6 a primary school namu. Kaga maganar bara ta kare in dai da gaske ana so a daina bara. Alhamdulillah, ko yana dawowa yana ga taron su na gwamnoni ya saka ni a speaker yayi wannan maganar. Amma shi yanzu kafin ya tafi ya ba da ana piloting, ana gwada, kuma alhamdulillah ana samun nasara. Don haka hanyoyi da yawa yadda za a taimaki addini. Saboda haka wannan duniya da muke ciki ba duniyar da an riga ana son a lalata mutane, a fitar da kwakwalwarsu. Jama'a su sauri su dawo, mu dawo addini, mu dawo hanyar Allah, mu bi malamai mukhlisai, mu ne mu sai bayan Allah. Yanzu da kace cewa kafiran nan shekara 20, yau da ka dawo ka ce musu musulmai, shekara 20 da ka kafirta su, ya kake ji tsakaninka da Allah? Lazina yuzul mu'minina min ghairi maktasabu faqad tamalu mutana wa isman mubina. Musu maka komai ba, ka ce musu kafirai ne da, yanzu ka ce musu to kafirta su da kai na da, yanzu wannan zurban da ka ɗauka da hadisin da yake cewa maza su ci duk wanda yake cewa wani kafiri ne kafiri ne. Muna wannan maganar da izinin shehi cewa addini ba abun wasa ba ne, ba naka ba ne, ba nawa ba ne, na Allah ne. Kuma kowane zamani wakilan Allah, kai innan wakilin Allah ne a wannan zamani. Saboda ba daina cin mutuncin bayin Allah da suka tafi. In ma ka zo hadisi da ifi ka ce wannan da ifi ne, Allah ya saka musu da alheri. Zamanin da suka littafan nan ko wuta ko lantarki babu, haka suka yi mujalladai mujalladai na bayan Allah. Kai kawai ka zo yanzu ka zauna kana kafirta mutane da littafin su. Bayan wani sharrin da aka samu kusa kusan nan, zamanin dama in za a fasara tafsiri na sawi, akan ce ma ya ce kasuwa a ce a nemo irin na da, saboda yanzu an yi canji da yawa a cikin sawi din. To ka sani kawai littafin da kai ka samu a wannan zamanin, a wancan zamanin maƙiyansu ne suka jujjuya suka saka abun don su ci musulunci. Ba ta hanyar da ba zuba don a ci musulunci mutunci babu, ta ko ta ina ana so a karya wannan addini. To haka jama'a kun ji dai akwai bayin Allah wanda shi ɗan da kansa ya ce ya sallama musu. To mu roki Allah, mu dai mun gani wannan ɗariƙu da muke yi hakika hanya ce zuwa ga Allah. Wata bi sabila man anaba ilayya, duk wanda Allah, duk an yadda kai ta istighfari, kana salati, kana waye, amma ka samu mai gida, kowace harkar akwai mai gida a ciki akwai daɗi. Mu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, jikan manzon Allah ne radiyallahu ta'ala anhu, da sauran su duka ɗari kunnan dukan su jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ana yin su, Allah ya tabbatar mana da su. Kuma yaƙan da aka yi na duniya na da, yadda aka yaƙi kafirci, su baye shehunan nan da su suka yi ta wannan jihadi har aka ci ƙarfin su da yadda aka ci ƙarfin to yanzu wa zamanin nan da kwakwalwar mu kawai aka yi aiki, ba mu da hankali, ba tafiya kawai kamar dabbobi, ba abin da muke so illa mu ci abinci shikenan, abinci, sutura, barbara, shikenan kawai kowa ka zaɓe shi abin da ya dame shi. An bar ainihin hanyar neman sufanci. Har yanzu ba abin da ba za ka zama ba na walittakan Allah, babu annabi ne kawai ba za ka samu ba. Kuma yawan bayin Allah a cikin al'umma shi ke kawo Allah ke kawo sauƙi. In bayin Allah sun yawa a cikin al'umma, sauƙi zai zo. Ma kana Allah yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. In dai akwai masu istighfari, Allah ya ce ba zai halaka mu ba, fitina ba za ta sauka mana ba. Saboda haka mu shi yasa suka shigo, ake shiga wannan ɗariƙo, ai yawa, ai yawa, ai yawa, suna ja muna ja, haka za a yi har mu je gaban Allah. Mutanen shaidan suna ja, mutanen Allah suna ja. Mutanen Allah ba su daina yi ba, mutanen shaidan ba su iya yi ba. Mutanen shaidan ta hanyar da duk shaidan ya ce wa an aimanihim wa an shima'ihim wa tajid asrarhum shakiina, ta ko ta ina zan waje lawo shaidan, ta ko ta ina zan zayyana musu ƙarya in mai da ita gaskiya, zan musu wannan, in musu wannan, duk su ga kamar ƙarya ita ce ƙarya. Don yanzu gaba ɗaya hankalinmu ya ɗauki abin da Allah, abin da makiya addini suke mu da shi abun alfaharin mu wajen bikin auren mu, wajen komai da kuma mutane hankalin su kwance ba. Daɗin bai tace yanzu, amma kai a zamanin ka kai kuma mai kai Duk labarin da muke ji annabi wani annabi waliyewa, shi ma wannan zamani daidai yake da wancan zamani, illa mu ƙara himma, mu ƙara waliyai, mu ƙara masu zikirin Allah, sai alheri. Shi Allah ba ruwan shi, in mun yi zai, in muka ƙi kuma sai mun ja ya halaka muka ba ɗaya kawo wadansu masu zo su yi masa. To amma yanzu da mu talaka da mu masu arziki, me za mu je mu gaya gaban Allah? To wannan da ya ishe mu, akwai waɗanda shi ɗaya yake tsoron su. Saboda haka bawan Allah, ka je ka bincika zuwa irin wannan mutanen da shi ɗaya yake tsoron su. Allah ya taimake mu. Illa illa man ittaba'aka min al-gawin, sai dai wayanda suka bi ka suka bata su ne kadai ba za ba kai wannan mutanen gani.
إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in. Wato dukkan su nan gaba ɗaya alƙawarin su za a haɗu, za su zo jahannama, duk a nan za su haɗu.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Ita jahannama ɗin nan tana da ƙofofi guda bakwai, kamar yadda aljanna ta shi yake take da ƙofa guda takwas. A ita jahannama ƙasa ƙasa, ita aljanna abin da ya sama sama. Tana da sunan nakin ta ita, akwai su sakara, akwai su hawiya da sauransu, su ma guda bakwai, kamar yadda aljanna take da irin nata. Saboda haka kowane ƙofa da irin yanayin mutanensa, saboda akwai ƙofar nasara, akwai ƙofar yahudu, kowa da irin zunubinsu. Yadda in Allah ya zo ɗauke su, duk wanda ya ce la ilaha illallah, laifi ya kai shi wuta, Allah ya kiyaye mu, za a zo wanda za a zo a cire shi a cikin jahannama ɗin nan. To kamar da yadda muka yi wancan kafin na gaba a na da da na yanzu, cewa ‘yan wuta ga yadda suke, ‘yan aljanna ga yadda suke. Kun dai ji mutumin da ya zama cewa bawan Allah zai mutu, zai samu karɓa daga Allah. Innal ladina qalu rabbuna summa istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil ardi, zuwa ƙarshen aya. Cewa duk in dai mutum zai mutu ko minti 5 ne, sai Allah ya ba da wannan dama, mala'ika ya same shi. Za a zo da BIP, za a karɓe ka, a baka sauka masauki, ka zo masaukin Allah. To haka shi ma wanda zai zo na aikin wuta, walau tara idh zalimuna fi gamaratil maut wal malaikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azaba bima kuntum takfuruna Allah laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa nara ma qata bainakum wa dhalla ankum ma kuntum tasumuna. Shi kuma wancan ran da zai mutu ana masa welcome, ana karɓarsa, gaskiya ne, don ba wanda ya mutu da, amma Qur'ani ya ga, saboda haka gaskiya ne. Ko yaya ran da zaka mutu nan, in alheri ne, kana cikin mutanen Allah, zaka zo ana welcome ɗinka, bar Allah ne faɗa. Kuma jama'a ba wanda yake iko da kanshi, kowa Allah ne yake iko da shi. Saboda haka wannan magana Qur'ani ya gaya mana gaskiya ne. In ka ga dama ka bi mutanen kirki, ka ce in ka ga dama ka bi mutanen banza, Allah ya kiyaye mu. Cewa ake shi wannan ana masa farhan barka da zuwa, wannan ana ce fito fito, Allah yana cewa fito da zuciyarka, wato fito da ranka, fito da ranka, yau za ka mutu, ina abun da ka bari, ina abun da kake gadara da shi din, yau ina yake? Ba komai. Abun da yake ɗauke maka hankali, wato kana yana yaudararka. La ya gora kala ta kalbu biladi wa tawon kalin sama wa ta bisa ma wa bisa miya, wato kar duniya ta gure ka, kar duniya ta ɗauke maka hankali. Wannan ba komai ba ne, ka tsaya, ka tsaya a ƙofar Allah, kuma komai daɗin abu ka bar shi saboda Allah, Allah zai baka shi. Komai daɗin abu in dai ba ta hanyar Allah ba ne, ka bar shi, Allah zai baka shi. Kamar ga da shi yake mana kullum da wani bawan Allah, bayan ya ji wannan maganar cewa duk daɗin abu, duk daɗin abu ka bar shi saboda Allah, saboda Allah zai baka wannan abun a cikin alheri. Bawan Allah nan ya tashi, ya je, ya fita da daddare, yunwa ta same shi, wahala ta same shi. Sai ya je gida, ya ga kuɗi Zai ɗauka har zai ya ga abinci, sai ya tuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka bari saboda Allah, Allah zai baka. Yace ya bari saboda Allah. Ya kama hanya ya ƙara gaba, ya samu kuɗi. Nan ma ya ce ina so, amma tun da annabi ya ce in bari saboda Allah, Allah zai bani, to na bari. Ya wuce ya samu mata a kwance, ita ya ce a wannan kan ba zan barta ba. Ita ma ya ce ya bari saboda Allah. Wannan wahala da yunwa da abin da yake ciki duka, duk daɗin abu, duk daɗin abu, sai ya ce ya bari saboda wannan. Ana karantar da mu ne da mutanen duniya masu ɗiban kuɗin mutane, masu cuta saboda wani abu. Za ka je gaban Allah, ko mai Allah zai tambaye ka. Insha Allah. Bismillah.
An samu salatu kamar.
Za ka shiga musulunci, ce alhamdulillah. Ce ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu
Wahdahu.
Wahdahu la sharika lahu, la sharika lahu, la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ashhadu anna Isa Abdullahi, Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu, wa kalimatuhu, wa kalimatuhu, wa kalimatuhu allati alqaha ila Maryam, ila Maryam wa ruhun minhu. Eh, kace ka shaida babu sarki sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne. Ka shaida, ka tabbatar, ka imani Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Duk ka yadda da wannan. To kace alhamdulillah, ka shiga musulunci. Yanzu ka shiga musulunci, akwai wanka da za a je a nuna maka yadda ake yin wanka. Za ka yi wannan wanka. Wannan wanka shine in ka kwanta da iyalinka ko kai mafarki, za ka yi irin wannan wanka ɗin. Yanzu za ka riƙe bakinka da farko. Bayan ka yi shahada, muna da sallah guda biyar. Kowace rana akwai sallah guda biyar. Sannan akwai azumi wanda muke yi yanzu nan. In Allah ya kawo shi cikin wannan azumi, za ka yi wannan azumi ɗin. Sannan akwai zakka, sannan akwai haji in Allah ya baka iko. Shi ma zakkan Allah ya za ka yi zakka, akwai yadda ake fitar da shi, za ka sani. To alhamdulillah, wani suna ne sunan ka na da? Eh? Yusuf. To ba shi kana barka da Yusuf ɗin ba za ka canja. To Yusuf, alhamdulillah, Allah ya sa alheri. Allah ya riƙa maka mutunci. Allah ya taimaka.
Wa inna jahannama la maw'iduhum.
Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Wayannan mutane, wayannan duka masu sabon Allah nan, masu wanda za su shiga wutan nan, maw'iduhum ranar lahira duk za su haɗu a jahannama.
Laha sab'atu abwab.
Laha sab'atu abwabun, kamar yadda muka faɗa, ƙofofin ta guda bakwai ne, ita ma kamar yadda ƙofofin aljanna suke guda takwas.
Likulli babin minhum juz'un maqsum.
Shi ma kowane babi a cikin aljanna, a wutar tana da kowane babi da sunansa kamar yadda muka faɗa. Kamar yadda aljanna tana da nata, ita ma wutar tana da irin nata sunan nake.
إن المتقين في جنات وعيون.
Alhamdulillah, shi tun da kullum in sahabbai suna gaban manzon Allah, daga an yi maganan wuta da saura sai hankali ya tashi. Yasa Ubangiji daga an gama wannan shi kuma da sauri sai ya kawo to, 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 ku ya kuri, tare ku ji daɗin ku kuma yan aljanna. Yake cewa su kuma yan muttaqi ne wanda suka tsoron Allah, yan aljanna, sun fara cikin aljanna cikin koramai, cikin jin daɗi. Fiha ma la ainun ra'at wala sami'at, menene da babu a cikin ta akwai abun da baka taɓa, duk yadda kai tunani, duk yadda kai tunani, to aljanna ta wuce wajen. Yanzu zaka ce zaka je London, baka taɓa zuwa London, amma sai kai ta khayal London ga yadda take, baka taɓa zuwa ba, kana tunani. To Allah ya ce ita aljanna tunaninta ma Tunanin da kake yi gaba ɗaya, tunanin ma ya wuce yadda kake tsammani. Wancan da duka ba mu karasa ba na magana mutumin da ya ga komai ya bari saboda Allah, ya ga kuɗi ya bari saboda Allah, ya ga mata ya bari saboda Allah, ya koma gida. Washe gari wannan baiwar Allah mai wannan gida sai ta ce sabon fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, zamani ya lalace, jiya ba dan Allah ya taimake ni ba wani shigo mini gida yana neman ba ya gida ya ci mini mutunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta ce amma ya Rasulullahi, ka duba cikin wayannan jama'a gaba ɗaya, ni duk wanda ka bani ya zama mijina saboda in samu rufin asiri, Allah ya rufa min asiri. Aka Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bayan a cikin kunnan waye yake son auren wannan mata da yake karama ce wannan mutumin na jiya ya ji tsoron Allah, Allah ya rufe bakin kowa. Sai wannan mutumi na jiya da ya bar sata saboda Allah ya ɗaga hannu ya kira Rasulullahi, ga wannan ni ina son ka. Shi kenan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya auren masa da wannan matar. Aga kuɗi ya zama nashi, gida ya zama nashi, komai ya zama nashi. Saboda me? Saboda ya bar wancan saboda Allah, gashi ya samu cikin lada. To wallahi mu ma a wannan zamani kar ka ɗauka wasa ake. Duk wata cuta da ka sani, duk wata cuta da ka sani, wallahi ka barta saboda Allah, ko bai san abin da kake Allah zai baka. In ka ci ta yanzu kuwa zaka ga abin da zai same ka. Ka bar aikin gwamnatin, kuɗin da ka satan wani ya sace, abin da ka yi tsammanin a yi ba a yi ba, ka je ka ci kuɗin mai gidanka, duk dai wani cutar da ka yi, ka je ka yi lalata, ka yi menene, ka gane duk irin wannan abubuwan ka je ka yi su saboda son zuciya. To ga lokaci kuma ya zo bayan da za ka yi. Amma in kai wallahi ko menene kuma alƙawarin na ila yau kiyamati, duk abin da kai ta in ka yi shi haramun ne, Allah ya ce ka bar shi, zai kawo maka ci cikin halal. Ko ya ne, ko abu ka gani ta ina son wannan abu, amma kuma Allah na bari saboda Allah, gashi ina da ikon da yi komai, amma na bari saboda Allah, Allah zai kawo maka shi. Saboda Allah ya ƙara taimakon mu. Inna muttaqina fi jannatin wa uyun. Su gashi dai kaji yadda ƴan wuta, to ƴan aljanna ba su baka su ba, suna cikin aljanna mai koramai da
ادخلوها بسلام آمنين.
Udkhuluha bi salamin aminin. Udkhuluha, wata ya za ku shiga cikin aljanna bi salamin, cikin zaman lafiya. Ina ne ce yana cewa salamun alaikum bima sabartu fa ni'ma uqbad dari. Allah yana alam salamun salamun. Kun ji dai nan ba za ki fasara. Ku zo alhamdulillah, salamu assalamu, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, cikin aminci ba cikin tashin hankali ba. To saboda shi irin wannan abubuwa jama'a, har yanzu ƙarin magana ne a yanayin yadda muke ciki, musamman karatu. Yanzu ka dubi arewacin ƙasar nan gaba ɗaya karatun namu gara ma alhamdulillah muna gode wa Allah. Mu namu na alƙur'ani da muka ce muke yi kullum ci gaba yake. Yanzu mu a shekara, banda sauran makarantun sufaye da suke ƙasar nan, makarantar Sheikh Dahiru Bauchi Foundation kawai muna fitar da mahaddata Alƙur'ani saboda 3,000 duk shekarar Allah, kuma yara wanda ba su wuce shekara 13 ba. Wayannan yara in Allah ya yarda gaba su ne manyan duniya, su ne police, su ne immigration. Tunda mu da yanzu kan wannan zamani an cuce mu, Allah na tuba. Ka wuce ka ga yaro ya tafiya a juji, kana dariya. Wannan yaron ko ka ji ko ka so gaban babba ne, ya yi shekara 40, kai ka shekara 60, shi ne ya kamata ya taimake ka a duniya. Ka bar shi yana yawo yana cin juji, baka ba shi ilimi ba. Wai don me babansa bai da kuɗi? Haram. Ya kamata duka mutane su shigar da su karatu. In kun ce na boko ne ma ku saka su dole, za su a makaranta, saboda su ne gaba za su riƙe mu, su ne za su riƙe duniyan gaba. Shi yasa su turawa kowa sai ya yi karatu. Sun yi believing cewa mulki Allah yana iya ɗan sarki ba dole ne ya zama sarki ba, mai kuɗi ba dole ne ya zama, Allah ne yake yin kuɗi, Allah ne yake yin wayannan abubuwa. To in baka bawa wanda Allah ya rubuta mai sarauta a jikinsa ba, shine gwamna ko shine wani abu, to baka ba shi karatu ba, ka washe shi, frustration ya mishi yawa, kuma gashi dole yanzu shine shugaba ka ko kaji ko kasu. Kaga an samu shugaba wawa, an samu dole wanda ka saboda mai saboda mun cuci kanmu da kanmu. Ya kamata in kana da kuɗi, kana da 'ya'ya 10, ka duba yaran anguwanku, ka ƙara waɗansu 10, kana sa makaranta, ko da Allah cikin wanda zaka sa makarantar nan shine zai taimake ka. Muna da kakanmu a Bauchi, Alhaji Muhammadu, Allah ya ji kanshi. Shi in ya ɗauko ma'aikata irin masu masa boyi boyin nan, zai ka zo ka masa boyi boyi amma zai saka makaranta.
Yawanci ko zamanin wanda ba yawanci mutanen ƙasar Bauchi ko wanda aka san su da irin wannan aiki ba musulmai ba ne, amma shi kun zo aiki a gidan shi zai sa ka a makaranta kamar yadda ke sa yayan shi. Wallahi malam yanzu fasto ne yanzu, shi tun shi bai ma canja ba, zaman shi ba ya matsa maka. To jama'a yanzu in gaya muku wannan fasto din rabaran shi ke riƙe da gidan. Ya zo aiki ne na boyi-boyi, ya saka shi a makaranta da 'ya'yansa duka yake sa suna zuwa makaranta. Yau 'ya'yan ga su nan ba wanda yake da ikon wani abu. Wannan fasto ɗin har gobe shi ke riƙe da gidan rabaran. Don a nuna maka halittar Allah. Zaka jama'a dan Allah dan Annabi mu canja rayuwarmu, mu tura yara su yi karatu, ko kuma yara ta ku zauna kana cewa wai a baka kar ka ce wai na sauka ko na littafi kaza, la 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 la, ka ƙara himma gaba, baka san irin kyautar da Allah ya maka ba. Gaba kana cikin manyan bayin Allah, ku ne manyan gwamnati, ku ne manyan sarakuna. Zaka ilimi amma ta ka je ka je yanda karatu yake yi, kowa ya je ya karatu. Wanda suka da ikon saka yara a makaranta a saka yara masu yawo a daji, yara masu ba alheri ba ne. Wanda suka zama makarantar Qur'ani ku tare su a sa su su yi alqur'ani, a taimaka saboda duniya ta samu zaman lafiya. In mutanen alheri suka yi yawa, Allah zai kawo lafiya da zaman lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Waton bayan sun shiga aljanna an musu sallama, to kuma Allah ya nazana wa sudurin min gillin, za mu cire duk wani haka, duk wani hasada, duk wani abun a cikin zukatansu. Wato inda akwai ana haɗe a duniya, amma an dan samu matsalan irin na kishi ko hasada ko wani abu, ka gane kenan. Ana dan jin haushin irin su, normal na dan adam, normal dan adam yana da irin wannan halin. Sai Allah ya ce in shiga aljanna za mu cire duk wannan abu, dukan mu yan aljanna ne, yana can yana nan, duka shi mun tawo hanya za mu haɗu aljanna. Amma akwai ɗan problem da muka ɗan yi a duniya, irin muna ɗan ganin juna wannan kaza kaza. Sai Allah ya ce duk mun cire wannan, saboda an shiga aljanna lafiya, babu wani abu. Wa za mu ji min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, za mu zama ƴan uwa a cikin aljanna akan gadaje mutaqabilina, muna ganin juna muna jin daɗi. Saboda ita aljanna yadda malamai suka ce fiska ba a ganin ƙeya mutum. Saboda haka muna fata Allah ya samu cikin aljanna.
آمين.
Mutum daga duniya muna roƙon Allah ya cire wannan hik, Allah ya cire duk abin da yake zukatanmu na ciwo, don ciwo ne na zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil musajid fi sirri muqtadi idza salla salat jasadu kullu wa idza fasada fasada jasadu kullu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin dan adam akwai wata tsoka, kadan ta yi kyau mutum ya yi kyau, kadan ya ta lalace mutum ya lalace. Yace ita ce zuciya, zuciya, zuciya. Saboda haka tana yin datti, maganin ta zikirin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da yana ƙarami, malamai sun ga mana a tarihi, za ku ji a can wajen Halimatu Sadiya an kwantar da shi, an fasa kirjinsa, an cire wata abu, an wanke mai zuciyan ya tafi. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To mu kuma me zai maganin wannan? Yawan istighfari, yawan salatin annabi, sai la ilaha illallah, shi ke gyara komai. Yana yin tsatsa, annabi ya ce komai yana yin tsatsa, zuciya tana tsatsa. Dan adam ana magana da kai ne ba, da kowa da kowa ake magana, dukkan mu, da kai da kai da kai na kake. Annabi ya ce zuciya sai an gyara ta. Maganin gyaran zuciya kuwa shine yawan zikirin Allah, yawan salatin annabi, yawan la ilaha illallah. Muna roƙon Allah kamun duk wani abun da yake cikin zukatanmu wanda bai da kyau Allah ya cire shi.
آمين.
Allah ya saka mana alheri kafin mu je aljannan. Tun daga nan mu gani ikhwanan ikhwanan, muna ganin junanmu. Duk mai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah muna ganin sa da mutunci. Wanda ko bai ce la ilaha illallah ba ma, ka bashi haƙƙinsa, don ba kai ka sa shi ba ya cewa la ilaha illallah ba, ba kai ka kilce shi ba. Huwa allazi khalaqakum minkum kafir wa minkum mu'min. Allah ne ya halicce ka, ya halicce shi, ya ga cewa an shi haka Allah ya so ya zama kafiri, kai kuma haka Allah ya so ka zama musulmi. Ba wayon ka ba ne. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mu shi yadda muke gani muna cikin mu din ma ba wa dabaran mu ba ne ko wayan mu, abu ne da Allah ya mana. Me za mu ce? Alhamdulillahi allazi hadana, alhamdulillahi allazi azaba anna alhazan. Godiya za mu ce wa Allah. Wanda kaga baya yi da dabara da Da dabara da halaye masu kyau, yadda annabi ma bu'istu li utammima makarimul akhlaq. Ni an halicce ni ne don cika wato halaye masu kyau. Idan kuna da halaye, ɗan uwanka hali mai kyau, ko wanda kake ganin ba ɗan uwanka bai sallah, shi ma hali mai kyau. Shehi ya tura ni wani taro a Jos. Da na tashi sai ina ce musu, wato wannan matsala kusan kamar an san ma me yake kawo irin wannan rikici. A 1970s muna da lokacin da shehi yake fita wa'azi, kowane ɓangare da inda shehi yake zuwa mishi. To Jos, Filato, muna tafiya bayan an gama maulidai, kafin azumi muke shiga Jos. Ba mu da mota, shehi bayi da mota lokacin. Za a je tashar mota na Bauchi, a ce malam zai yi tafiya, a kama masa kujerar gaba. Da ni da ɗan uwana Dr. Hadi, Allah ya ji kanshi, ni ne ƙarami, zan zauna da shi a gaba, ko ya zauna ne a cinye shi, ko ya ajiye ni a gefen shi. Da waɗansu almajirai za ta bi. In mun je Jos, akwai Alhaji Salihu na kan Allah, shi ne yake da pickup. Sai ya ba wa shehi pickup, jama'a. Sai mu je Fancin, Lantan, Yalwan Candam, Yalwan wani duk ƙasar Filaton nan. In muka je musamman Fancin, lokacin akwai wata makaranta ta missionary. In muka je, in shehi ya yi wa'azi zikirin Juma'a, lokacin muna kira zuwa ga musulunci, ana kira zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya. Abin aikin mu kenan a ƙasar Filato. Don wasu ƙauyukan duk da ban sani ba. Ana zaman lafiya. Ranar Asabar, kafin bar gari, fastocin makarantar nan za su zo wajen shehi gaisuwa, malam ya zo. Duk shekara muke zuwa. In shehi ya zo zauna, za su zo suna magana da shehi, yaya suna wasa tsakanin ya annabin ku ya ce kaza, annabin mu ya ce kaza. Mu'amala mai kyau. In za mu tafi, su kawo shehi doya, waɗansu su kawo mana abarba. Ana zaman lafiya tsakaninmu da su, ba dole ba ne, la ikraha fid din, amma halayenmu da shi muke kiran zan zo musu. Mu je Lantan, mu je Fanci, mu je duk wannan, duk garin da muka je, arna ne shugabannin gari da mutanen gari, amma sun san malam yana zuwa cikin mutunci. Su ba mu a wani kowane gari za mu je, mutanen gari su zo su sallame mu. Sai na ce musu, to wannan 70s kenan. Kamu yan uwan wani ƙarshe sun je sun yi karatu a ƙasar waje sun dawo, aka yi wannan abu. Sai na ce musu, to yanzu ba wai za ka je wa'azi ba Lantan ko Fancin, ka sa jallabiya kawai ka kama hanyar Fancin. Jama'a, a ka jallabiya kawai ka ce za ka je Fancin ko Lantan. Ayan ka ce, a ka fito lafiya. Saboda waɗansu sun rikita addini. Addinin gaskiya ba faɗa. Wallahi in muka je wannan zamani, duk shekara kuma sai mun je. Da suka zo ne suka rikita, suka haɗa faɗa, musulmai suna faɗa da su, suna faɗa da kirista, lokacin suna faɗa da mu, waɗansu danne sun ɓata malaman da ya kamata su yi wa'azin addini, suka kafirta su, waɗansu su zama malamai. To yanzu sun zama, to wallahi yanzu hatsarin da muke ciki ta duniya ta fi ta da. Wallahi malam, in da kana salatin annabi 10, yanzu kai 1000. Saboda waɗanda makiya addini an ce su ne shugabannin addini. Ka ji ne da, kuma kowa zai gaya maka. Da mota muke hawa mu je su Fancin suwaye, ƴan uwan mu Kirista, muna zaman lafiya da su. Eh? Amma yanzu ka sa jallabiya ta alama na musulunci, to da Allah an ci gaba ko an ci baya? Kaga to dole dole mu gyara halayen mu, dole mu gyara zamayen mu, kuma a daina mai da mutane kan wasu abin da suke ba. Mu ma mu daina kan mutane su kan ba su san abin da muke. Mu ba bayin kowa ba ne, mu bayin Allah ne. Allah kuma bai turo mu duniya don wani ya wahalshe mu ko don mu wahalar da kanmu ba. Amma mu bi Allah. In muka bi Allah, Allah zai ƙarfafa mu. Eh? Allah shi zai ƙarfafa mu. Wa yazidkum, man yake ta fa astaghfiru rabbakum, thumma tubu ilayhi, yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Allah zai ƙara muku ƙarfin ku riƙe. To mu riƙe Allah, wallahi duk wanda ya kama da shekanci zai koma banza. Amma muka bar su muka ce su ne, sai mu ta wahala. Kuma mu fitar da kanmu daga cikin duhun jahilcin halin da muke ciki. Mu koma ga Allah, koma ga Allah, ka tsaya kan sallolinka, ka tsaya kan abubuwan da malamanka suka gaya maka, ka ci gaba da bautan Allah. Ka rabu da kowa, ba abun da yake hannun kowa. Kuma duk wanda Allah ya sa zai baka abu, ko a China yake sai ya zo ya baka, kar ma ka bata lokacin ka da shi. Kai dai kama Allah don abun ya zo cikin sauƙi. Rabon ka ne yana China, amma kana so ya zo da su, astaghfirullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Shikenan, amma kar ka bada wani banza ya je ya tayar maka hankali. Kai dan gatan Allah ne, kai wanda Allah ya halitta ne, babban mutum ne kai. Wanda bai ce zai walakanta ka ba zai zama alfita sha ne shi, ba komai hannu shi. Ya kore ka jama'a saboda ka riƙe addini.
Allah zai ninka maka, zai ƙara maka. Muna fatan Allah ya ƙara mana imani. Allah, wannan azumi da muke ciki, Allah ya sa mu gama lafiya. Muna roƙon ka Allah ka gyara mana halayen mu, ka gyara mana halayen mun tuba, mun tuba, mun tuba. Ka sa mana ibada, ka sa mana kusanci, mu yi maka Allah, mun tuba. Don Allah yana so gaba ɗaya sai ya mai da mu masu sallah gaba ɗaya. Don muna son mu yawa Allah, saboda zalunci yayi yawa. Zaluncin yayi yawa. In dai shugabanci kake nema, ka nema don ka taimaki al'umma. Ka ji dai abin da Sayyidina Umar suka yi, shine shugabanci mai kyau. Ba kai shugabanci da zaka je lahira tun daga duniya Allah ya tozarta ka sannan ka je lahira ba. Da kai wa mutane abin da suke so, kai wa mutane abin da suke so, kai niyyar zaka taimake su, Allah ya taimake ka. Kamin mutanen hankalinsu ya dawo jikinsu, Allah ya musu abin da suke so. Yanzu na wata ƙasa makwabciyarmu, wanda ya zama shugaban ƙasa yanzu bai taɓa tsammani, ko shi ko family shi, bai taɓa tsammani ma zai maye wani zai zama minista ba, bare ya zama shugaban ƙasa. Bai taɓa tsammani ba. Amma saboda zamani ya zama yadda ya zama, shugaban ƙasa ya ce zai ƙara lokaci, su ko ba su yadda ba. Sai wani kawai shi ma ya ce wallahi ban yadda ba. Dama mutane suna neman jagora ne. Ba kai a'a wallahi dama irin ka muke, za ka iya, zan iya. Shi kenan ya fito, sai aka nemo wani shari aka masa, sai aka kulle shi. Shi wannan wanda mutane suke son su. To sai ya tafi, shi ba zai tsaya ba, sai ya kira wannan ɗan talaka. Haka dalili ko ɗan talaka ba bai san komai da zamani ba, ya ce to ni na tsaye da kai. Shikenan suka fara abu kamar da wasa, abu sai ƙarfi yake yi, abu sai ƙarfi yake yi. Ina tunawa lardin a nan da aka zo aka zauna Abuja, aka ce to gaskiya abin da za mu gaya mu, wa'annan dole su ci zaɓe, ko kuma a zaɓen ƙasan ku ko mutum yana kulle in ya ci zai fito. In kuka bar su suka ci suna kulle, to wallahi kuna cikin tashi hankali. Shawara ku je ku same su, ku roƙe su, ku alƙawari, ku fito da su. Yasa kaga ya fito sati 2 aka fito da su daga prison, yanzu su ne shugabannin ƙasar. Allah ba zai bari ba. Allah ina ga muna faɗa ne, Allah ba zai bar abin yadda yake. Mu gyara, Allah ya gyara mana. Muna roƙon Allah ya ƙara gyara mana. Allah ya taimake mu. Allah ya taimaka mana.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
La yamassuhum fiha nasrun wa ma hum bimukhrajin. Yace bayan sun shiga aljanna, bayan wannan abubuwa babu wani wahala kuma. Ba wani wahala. In a duniya sai da ka sha wahala, kai wahala ka nemo kuɗi, ka samu gida mai kyau, ka sayi mota mai kyau, ka yi abubuwa masu kyau. A'a, aljanna yanzu babu wani wahala kuma ba za ka fita daga cikin ta ba har abada kenan. Allah ya tabbatar da mu cikin aljanna.
آمين.
Ba tashin hankali, za ku babu tashin hankali yau zan tafi ko a in ka shiga, in muka shiga aljanna har ila yau ne, har abada kenan mun shiga. Allah ya tabbatar da mu a cikin da mu da mutane jama'a mu gaba ɗaya.
آمين.
Allah ya ƙara taimakon mu. Allah ya ba mu sa'a.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Allahu akbar. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Allah ya ce ya Rasulullah, ya Rasulullah, nabbi ibadi, ka gaya wa bayi ni mai gafara ne kuma ni mai jin tausayi ne. Allah mai gafara ne kuma ya ce ni mai jin tausayi ne. Saka mun samu alheri. Allah ka mana gafara.
آمين.
Allah ka mana gafara.
آمين.
Allah ka ji tausayin mu.
آمين.
Allah ka ji tausayin mu.
آمين.
Allah ka saka wa iyayenmu da alheri.
آمين.
Shehi Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya karfafe shi.
آمين.
Allah ya ja mana kwanan mu tare da shi.
آمين.
Saboda zaman bayin Allah irin su cikin al'umma babban rahama ne. Abinda suka riƙe da yawan zatin alƙur'ani da suke zatin da irin abin da suka samu ya zamo albarkacin su Allah ya ji tausayin mu. Amma Allah ya ce nabbi ibadi inni ana ghafurur rahim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah ka mana gafara.
آمين.
Allah ka mana gafara. Allah ka ji tausayin mu. Allah ka ji tausayin mu. Allah ka maimaita mana albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Akwai makarantar Malam Naziru na Nasarawa, yana da ɗalibai guda 30 za su karɓi zarika, za a ba su ɗariƙar Tijjaniya.
Alhamdulillah, Malam Naziru yana da ɗalibai mutum 30 wannan za shiga ɗariƙar Tijjaniya, alhamdulillah. Ɗariƙar Tijjaniya in an shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, Ba ziyarar waɗansu waliyai, za a yi sallah biyar akan lokaci, za a girmama iyaye. Inda suke da izinin shehi, Allah da izinin shehi mun ba su ɗariƙar Tijjaniya, ce alhamdulillah. Su nemi malamai waɗanda suka san sharuɗa lazimi da wazifa da zikirin juma'a su koya musu yadda ake yi. To jama'a duk inda ake muna ƙara isar da saƙon shehi a shiga ɗariƙar Tijjaniya, ku shiga ɗari ko da da wasa ne, tunda dai dole za ka mutu. Kuma an ce maka in kai istighfari dukkan zunubanka Allah ya yi maka. In kai salatin annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake son ya zama kusa da ni ranar lahira ya yi ta mini salati. In la ilaha illallah kuwa ko da zaka shekara miliyan kace la ilaha illallah ka zama ka kama la ilaha illallah. To yanzu jama'a a rana dan dariƙar Tijjaniya sai ya yi istighfari 230, dole ne wannan alƙawarin da ya ɗauka tsakaninsa da Allah. Sai yi salatin annabi 262, dole ne wannan tsakaninsa da annabi ya alƙawari shi Tijjani. La ilaha illallah 400 ana tara maka account. Jama'a dan Allah ko da wasa ne sai wani ya ce maka in za ka je wani gari wannan kuɗin ka tura su can kai ta turawa, dole za ka je can ba. To da Allah malam kuma dole ne za ka je, da Allah kana da hankali ya za ka yi, ai ko da wasa ne sai na tura, saboda zan je wannan ramin za a zo a saka kai kaɗai a ciki, nan ne za a ga alheri. Ina da sallallahu alaihi cewa ana kabari ana kuka kana dariya, ana buɗa maka tun daga kabari ana shigar da kai aljanna. Gaskiya ne, duniya kar ka tsaya yaudare ka ko da wasa wallahi dai ka shi a to ai muna yi kullum dole sai kai dariƙa, a ai ba ta dawowa dole ba ka ba yi ka yi kullum din. Amma komai mutum yake so yana son ya samu mai gida fada. Shehu Tijjani yana cikin wanda kai babban bawan Allah, babban bawan Allah ne. Kuma duk abin da kuke faɗa a ɗariƙa, duk abin da kuke faɗa a ɗariƙa ƙarya ne. A suna cewa akwai wata salati ta fi Ƙur'ani, mu muka gaya maka? Ai mu muka faɗa? Aka tambayan mana, kuma ka da gaskiya in ka ce abin da mu muka gaya maka sai ka yadda. Shikenan kawai laifin don an ce maka ba da jama'a wallahi mu ji akwai wani abin da fi alƙur'ani ba. Babu, ko da kai wannan ne yake baka shakka ka cire. Suna bauta shi wannan su kai da kake yi. Bauta mutum kuma ana Allah kana mutum. Wai an zo an gaida shehi, mun zo a kama, an zo an same mu da shehi aka kama mu. Aka ce wai ana bauta wa shehi. Muka tafi police a cikin masallacin harami. Muka ta magana, shi ya ce a ana bauta mini za ku gani a nan? Ko bauta mini ba suke yi, an tunan da kuma na kare bautar su. A hauka kuma, wai da su ba su gane ba ne, akwai wani waje ba matabawa ba ne. An ce Allah, Allah, kalas, an wuce wannan magana, Allah ya wuce wasa. Mun haka muke ji. To abu ne wai Allah kaza, Allah kaza, mu ba mu san wannan ba. Daga ka ce Allah ka gama da mu. Haka muke ba wani hatta na Allah, wai kana son ka gane wani abu. Ana yaudaran ku. Ku dawo cikin hankalinku, ku taimaki addini don Allah ya dawo. Yanzu ku dabbobi ne, in za ku ke ɗaukar duk abin da ka faɗa sai ku yarda da shi. Ku yarda da istighfari, wallahi ku da kanku za ku dawo. Ba gashi su ma da kansu sun dawo suna cewa wai abin namu kuma yana da kyau ba. Allah ya taimake mu.
Amin.
Muna gabatar da godiyarmu da farko ga gwamnatin tarayya inda take tana da gwamnatin tarayya taimakon da suke yi cikin azumin nan suna aika da abinci a wajaje da yawa da amfani da muke da gidajen rediyo da sauransu. Muna godiya gwamnati, Allah ya saka musu da alheri. Kuma muna yi wa gwamnatin ƙasa addu'a. Kuma a gurguje mu dai almajirai ne, amma muna duba abun da ya dace, muna ɗan roƙo mu ma 'yan ƙasa ne. Cikin roƙon da muke wa gwamnatin tarayya, dan Allah shugaban ƙasa muna roƙonka ka taimake mu kawo ka sauka wannan ruwan kogin nan na arewa da ake son a kawo Niger State, dan Allah a taimaka a kawo mana shi. Da Allah a taimaka, a taimaka, masu taimaka su ku ji tausayin mu. Gwamnatoci huɗu duk sun saka kuɗi sai a cire kuɗin. Amma kai shugaban ƙasa ne yanzu mun san ka da tausayi, kai mai son ta riƙe al'umma ne, mai son kafa al'umma ne. To ka taimaka wa arewacin Najeriya, ka jawo mana wannan ruwan, saboda za a samu harkokin noma, jiragen ƙanana za su riƙa shigo mana da abinci saboda ƙarin ci gaban Najeriya gaba ɗaya. Yadda kake so ka mai da Najeriya gaba ɗaya, ka mai da ta ƙasar ka guda ɗaya, kamar da shi ya gaya maka da ka zo gaishe shi. Yace za ka zama shugaban ƙasa, amma ina son ka riƙe amana ka taimaki al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Duk wani abubuwan na arziki da yake ko ina a fitar da shi, wani abun ya yi yawa. Allah ya taimake mu. Muna godiya ga gwamnati, bismillah, alhamdulillah.
Da gidajen jaridu da suke isar da sako min da maza sallallahu yake faɗa, ballighu anni, ballighu anni, kuma gashi kuna isarwa. Allah ya saka muku da alheri. Da madar talabijin duka da jami'an tsaro wanda kullum a ko'ina suna tare da mu, duk inda muke suna ƙoƙari kiyaye mana wannan abubuwa, to muna sa Allah ya saka musu da alheri. Duk wanda ya taimaka cikin wannan harka, yake taimakawa cikin addini, ya gode wa Allah, kuma Allah ya saka masa da alheri. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya. Wannan fitinu da suke ciki muna roƙon Allah, Allah ya yaye su. Ba yanayi ne, yanayi ne. To yanayi ne, yanayi ne haka Allah ya kaddaro, muna roƙon Allah duk ya yi mana wannan bala'i. Yan uwanmu da suke son mu jaddada wa kanmu abin da muke da shi da yaƙin Tijjaniya, kowa ya yi niyya, mun jaddada wa kowa abin da yake hannunmu da hannunsu. Allah ya riƙa mana. Shi kenan. Gwamnatin jihar Kaduna da duk masu taimakawa, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ƙara taimako. Ku taimaka, ku taimaka. Allah ya ba ku iko, ku taimaka, ku taimaka. Allah ya ba ku iko, ya ɗora ku akai, haka yi ku, shi ya yi ku, ba kowa ya yi ku ba. Ku yi masa aiki daga je tambaye ku, in ya tambaye ka ne, zai tambaye ka duk wannan ƙaryar da kake ba. Zai ce al'umman da na saka a hannun ka ne kai musu, al'umman da na baka amana a hannun su ne ka ba su, ka ba su ilimi, ka ba su zaman lafiya. Haka Allah zai tambaye ka, kar ka ɗauki abun da wasa. Allah ya taimake mu. Eh, da wanda suka rasu duka irin su madaki, da wanda kwanan nan Alhaji Abbas za mu san mu, Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama. Su ne lokacin muna tuna lokacin da za a buɗe masallaci, farkon buɗe tafsiri a wannan masallaci tun da na tike ciki kenan ko? Ko? Tun da za a buɗe tafsiri, mun zo za a buɗe tafsiri, mun samu duk an kulle masallaci. A nan gidan Alhaji Sani dan Tasi, Allah saka mana, an aka fara tafsiri shi. Amma da yake gaskiya ne, gashi yanzu mun rusa wancan masallacin, mun zo mun gina sabo kuma. Saboda akan alheri yake. Dan da muka zo buɗe tafsiri farko kulle masallaci aka yi, wasu saboda yan Tijjaniya ne, da ba masallacin mu ne ba. Allah ya kira shi ran Zakari Kwara, shi ya je kotu. Da an riga an zo shi zai buɗe tafsiri ba wajen buɗe. An rufe masallaci. Nan Alhaji Sani dan Tasi, Allah saka, wannan makwabcin mu, a nan wajen sa aka buɗe, aka buɗe. Amma da yake alheri ne, gashi yana raye, shi yana raye, an rushe wancan masallacin, an zo an gina sabo kuma wannan kuma wani ya zo kulle mana wannan. Allah ya taimaka, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara shi lafiya, ya sa ku iya zuwa kan shi buɗe mana karatu.
Amin, ya Rabbi.
Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Okay. Na gode.
Gashi.
Sai zai mana. Addu'a, a karɓa addu'a, a sha addu'a. Amin. Amin shehi. Amin. Allah ƙara wa shehi lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sai ta sanar da ku Alhaji Ibrahim Sayyidi na Barnawa, Allah ya musu rasuwa za a jana'iza bayan ƙarfe 2. Alhaji Ibrahim Sayyidi na Barnawa, Allah ya musu rasuwa za a jana'iza bayan ƙarfe 2.
Yayin mutane sai ka samu saboda mutum.
Alaba, alaba da Allah ka riƙe mu. Muke sun da
Zo ka ɗauka, zo ka ɗauka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wallahi to sai Allah ya saka rai. Kai ma ka shiga cikin layi. Za ka shiga duniya.
Alhamdulillah. To mallam ya himma. Allah ya karɓa. Allah ya karɓa.
Babu da mutane. Ana ba eh. Ga shi wajen Usman. Eh, bari zuwa a samu. Allah Hussein. Kai ma ga injiniyoyinmu. Injiniyoyinmu masu ba da sauti, Malam Hussein kenan. Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita. Ga injiniya mai ɗaukar sauti. Lafiya.
Ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana shekara mai zuwa. Alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam.